To wannan yana cewa ko yana yiwuwa a ce ɗan adam ya auri aljana har ta haifa masa, kuma in ta haifa masa yaran nan ya za su kance abin nan rabin su mutum rabin su aljanne?
To in ka shiga harkan ɗan adam akwai ruɗu da yawa cikin abu. Allah da ya halicci 'yan adam su auri 'yan adam su haifi 'yan adam. Aljannu kuma halicce su aljannu su auri aljannu kuma su ya aljanni ya auri aljana ya ta haifa masa wani shi ma aljani. Ba wai mutum ya auri aljannu. Auren aljannu ga mace abinda ake faɗa wato sun lazimce ta, suna ɓata mata addininta, suna ɓata mata hankalinta. Ba wai ya aure ta aure na namiji da mace ba, a'a, wannan ba aukuwa tsakanin namijin matar mutane 'yan adam da kuma 'yan aljannu. Kamar yadda mutane har namiji ba zai auri aljana ta haifa masa ba, ko da shi kana samu a cikin shirmumukan mutane suna faɗa ba gaskiya ba ne. Wato aljannu da akwai su, suna iya hawa akan mutum su ɓata mishi hankalin shi, su hana mishi yin komai da komai. Mutane ma haka, masu Allah ba su addu'a mai ƙarfi suna iya kange wato hannayen aljannu ba taɓa wani mutum. Duk wanda yana faruwa. Amma batun cuɗanya da mu'amala irin na aure ɗin nan ba zai yiwu ba. To idan aljannu ya mutu ya za su yi gadon su? Ko kun taɓa gani an yi gado? Ai babu ko? To saboda haka wannan shirme ne na masu wato masu boka da kuma masu garni da masu yin ƙarya a cikin sha'anin addini. Suna son a ce da aljannu sun zo musu, sun musu kaza, sun ba su kaza. Mu ba za mu ƙaryata wannan ba. Aljannu dai wato akwai su, Allah ya ambace su cikin Qur'ani, kuma ya ambaci yanda ya sa su a hannun Sayyidina Suleiman alaihi salam, sun yi masa ayyuka iri-iri. To duk wannan muna imani da shi. Amma ko a zamanin Sayyidina Suleiman ba wani ɗan adam da ya auri aljana. Ko shi Sayyidina Suleiman kansa ai bai aure su ba, bai auri aljana ba. Saboda haka dama Allah ya sanya ba za ka iya ka samu mutum ya auri saniya ko kuma ya auri kuma ya ce matarsa, ai ba zai yiwu ba. Saboda haka wato Allah ya halicci waɗannan abubuwa duka ya ajiye su dake-dake, zarrat da ajsam da nabatat da hayawanat da insan da aljannu da mala'iku. Kowane mutane suna da wurin zamansu, ba za a zo a hautsi ne su a ce sun yi auratayya sun yi menene menene ba. To wannan dai wani ya faɗa ma za mu ce masa to sai dai a roƙi Allah, Allah ya warkar da shi. Rashin lafiya ne yake sa ya yi zaton cewa aljannu sun yi abin nan. In ma yana ganin mafarki, yana ganin cewa wata matar aljani tana zo masa, to wannan khayal ne. Wannan khayal kawai kan sa mutum ya yi abubuwa da dama.